Daddy, a arewa akwai daɗi? Kemeriya ya my son. Duk inda na je suna so na. Ba ka raba musu abinci ba? Eh, to ai kuwa za ka ga soyayya. Mutane arewa kamar almajirai suke ko kaji. A'a baba, ba fa abinci ba ne kadai. 'Yan matan ma sun ce suna so na. Ba sun ga kana raba abinci ba? Eh, to ai sun fi kowa ko da yi. To fa. Kuma da yake kwakwalwan kifi ne da su, sun fara mance cewa ni ne na saka musu yunwa da tsadar rayuwa da ta kai har masu digiri masu na bin layi domin ka ba su abinci. Kuma haka ne fa. Amma sun san cewa abincin nan kudinsu ne nake raba musu a wulakanshe? Ina ba? Ai daɗin abun kenan. Sunan yanzu gani suke sadaka ne kake musu, kuma kai mutumin kirki ne, wasu ba sa yi kai kana yi. Ba su san siyasa ba ce. ‘Yan arewa ne ba za su gane ba. To ni dai abun nan yana yi mun daɗi. Kun yi rawa? Me? Na ce kun yi rawa? Cashewa a saka kidan shedan kuna juyawa kuna taka rawa kun yi? Jira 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 jira. Ya za a yi na je garuruwan musulmi a watan da ya fi kowanne muhimmanci inda suke azumi da sallar asham da tafsiri da sadaka, kawai sai na saka kiɗan shedan na fara rawa? Ai sai su jefe ni. Ke a Najeriya kike ba sa hauka ka aika ji kuma fa. Ba ka raba musu abinci ba? Eh, to ai wannan ya baka damar yin duk abin da kake so, ba za su ga laifinka ba har da rawa. Ina lillahi. Za ma su taya ka su cashe tare da kai a watan su na azumi mai sarki, ku yi ta rawa a kidan shedan. Daddy, ka fara bani tsoro fa. Ɗana kenan. Ai idan mutane suna jin yunwa sun fi sauƙin juyawa, shi yasa muka talauta su. Shinkafa da taliya aka raba musu suka zaɓe ni. Ni na san farashin 'yan arewa.
Tan 100 na dabino Saudiya ta ba mu kyauta, kyauta na azumi. Saboda kaga jama'an mu za su yi azumi, su yi addu'o'i, sannan su gode mana saboda tausayi da jin kai da muka yi musu.
Amma saurara ka ji. Kawo kuma dabinan nan ai kadara ce, ko ba haka ba? In aka sai da su za a samu abin nan, me zai hana da mu bar su su ruɓe a cikin wani warehouse ko wannan? Ai gwamma mun albarkaci aljihunan mu, ya ka gani?
Babu shakka, kasan kuma Allah yana taimako wanda ya taimaki kansa, ko ba haka ba ne? Saboda haka za mu iya sauke duka dabinan nan, sai mu ɗibi kamar tan 80 mu sai da su a farashi mai kyau, sai tan 20 sai a yi hotuna, ko ba haka ba?
Daɗina da kai honorable akwai kunya, ka kuwa tan 80 akan kowane tan ɗaya naira kamar 50,000, za mu tashi da naira miliyan 4 kenan wanda zai shiga aljihunan jin tausayi da kai namu. Kuma dama akwai sabon marsani da nake so in saya.
Jama'a kuma kowa zai samu rabansa, ko dabino ɗaya kowane gida guda ɗaya zai koya musu tattali.
Ya yi daidai. Akwai yaro na wanda na yawa hanya ya sami aiki a airport, kaga shikenan zan mishi magana a sai da za a yi paperwork, takardun da su ɓace.
Yawwa, kuma kaga idan muka karɓi kuɗin sai mu ba da sadaka na kaso 2 cikin 100 a gidan marayu, ko? Kaga wannan ya nuna cewa mu masu tausayi ne. Ragowa kuma 98 cikin 100 sai a yi infrastructure ko abubuwan more rayuwa. Wannan sabon gidan nawa za a gyara.